Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Hafsat Ilham, kashi na huɗu. Wanda marubuciya Bili Galadanci ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tafa take cikin doguwar bakar jallabiya mai adon yellow stones. Ga rigar ta sha cef, ɗan ƙaramin cikinta da ya lafiye tamkar ba a saka mishi ko loma ɗaya a ciki ba, ga wadataccen ƙugunta da yake kaɗa ba tare da ta saka shi ba. Tafiya take yi tamkar tana jin tausayin ƙasa, fuskarta ta yi fayau, ba komai a cikinta sai foda da lip balm. Kallo ɗaya za ka mata ka gano san ba ta cikin walwala. Shi ɗin ma wayarsa yake dannawa, hankalin shi yana wajen abin da yake. Sai karo suka yi da juna, take wayarta ta subuce daga hannunta ta faɗi ƙasan interlock da ke shimfiɗe a wajen. Tare suka bi wayar har suna gwara kai. Hannunta ne ya riga nashi kaiwa yayin da nashi ya sauka a kan nata. Lokaci ɗaya wani iri ya sauka dukkaninsu a jikinsu. Suka ɗago suka kalli juna, a haka suka ƙura juna ido tamkar wasu gumaka. Ita ce ta fara ɗauke kanta yayin da shi kuwa da sauri ya ɗauke hannun shi daga nata. A tare suka miƙe ba tare da kowa ya ɗauko wayar ba. Kawar da kanta ta yi a karo na biyu ta ce, "Ya Abdul, ka yi haƙuri, ban kula kana zuwa ba." Dukawa ya ɗauko wayar ya mata kallon tsafta ya ce cikin gadara, "Duk lokacin da kuke tafiya kuna mai da hankalinku a kan hanya, kina ji na?" Kai kurin ta gyaɗa mishi tana tunanin me hakan yake da bai mayar da ta mayar da hankalinta kan hanya. Tana tsakiya tana tunanin ta tsinkayi muryarsa yana cewa, "Wayarkin nan kai tsaye ta lashe sikirin Ilham. Ki shirya ƙarfe 8 daidai ki same ni a mota, za mu fita." Ba tare da ya juyo ba cewar ta ya wuce abin shi. Kazalika bai bata wayar ta ba da shi ya wuce. Taɓa baki ta yi ita ma ta wuce fat ɗin momi. A ranta tana mai jin zafin fashewar wayar tata. Har ga Allah ba ta ji daɗi ba. Fina ce ta ce da ita, "Dan ba na aron wayarki Ilham, ina so na kira Ashraf. Network na ya ɗauke, MTN ba su yi ba gaba ɗaya." Ɗarar sayar da kanta ta yi ta ce, "Yanzu nan na karo da ya Abdul, wayar ta ci screen, wallahi tana ma hannun shi. Subhanallah, wayar da ko wata 9 ba ta yi ba, amma ban ji miki daɗi ba sam. Yanzu me ya ce?" "Ba fa abin da ya ce, kawai da ya ce na shirya za mu fita wani waje anjima." Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Allah ya sanya wata wayar zai siya miki. Na san shi da kyauta, in ba haka ba ake da irin ta har abada." Sarai ta gano abin da take nufi cewar iyayenta ba za su iya sai mata ba. Baya ga laifinta kasance ba ta ga laifinta ba kasancewar ta sani komai momi ce take mata. Gidansu ta koma ta tsala wanka ta saka daddiya a tamfarta, ɗinkin riga da siket. Ja ya amshe ta sosai. Ta murza ɗauri ya sha step ta feshe jikinta da turarruka masu sanyin ƙamshi. Light makeup ta yi da ya ɗan sa ta sa ɗan mitsitsin mayafinta a kafaɗa. Ta ɗauko 'yar clutch bag ɗinta da uban takalmi mai tsini ta fito cike da yanga. Ƙarfe 7:56 tana wajen motar tsaye yayin da shi kuwa 8 ɗin ya ƙaraso. Shi ɗin ma sai tashin ƙamshi yake, turarruka suka haɗe gaba ɗaya da nata da nashi suka ba da ƙamshi mai sanyin daɗi. Dukkaninsu sun shagala da kallon junansu, ita ce ta yi saurin durƙusar da kanta ta ce, "Ya Abdul, barka da fitowa."
Kallonta ya ɗanyi ya ce yauwa. Motar da yake komai nata na kwamfuta ne ƙirar 508 ya buɗe da remote key nata suka shige. Hanyar Hamdan Phones ya ɗauka da ita suna isa ya fito a yangance take tafiyarta. Shi har ga Allah mamakin ta yake yadda ta ɗauki kanta. Kallon shigar da ta yi sai ka ce wata 'yar sarki sai yauƙi take yi tamkar za ta karye. Ɗan guntun tsaki ya ja ya bi bayanta. Suna isa suka haɗu da Samra da mijin da za ta aura Kamal. Ɗan gudu ta yi wanda ya ƙayatar da shi ta daka tsalle ta rungume Samra. Sam ɗazu muna chatin waya na ya sabace ta ci sikirin shi yasa bakin cikin baki ƙara samun hirar ba. Dariya suka yi ta ce akwai gobe zan shigo gidanku. Dole ne na ji kanun labarai. Yana daga nesa kusa da wasu samari ya ji ɗaya daga cikinsu ya ce, Baba kalli inda Allah ya yi yalwar ƙugu a gun waccan mai jar atamfar. Tsinanniyar yanzu za mu je mu ɗan latsa ta za ta nuna mana cewa ita 'yar manya ce. Rayuwar shi ce ya ji ta yi masifar ɓaci. Barin wajen ya yi ya zo wajen Kamal da Samra ya ce Ilham akwai wanda ke jira na mu je mu yi abin da ya kawo mu mu tafi. Sallama ta yi wa ƙawarta ta suka je wajen sai da waya. Zaro mata iPhone 7 kawai yayi ya ce mu je. Biyan kuɗin yayi suka bar shagon. Duk da ba hira suka yi ba sanda za su zo sai ta kula ya sauya fuskarsa zuwa ɓacin rai. Gyaran zama ta yi ta ce ya Abdul dan Allah ruwa nake so. Ko kallon ta bai yi ba har suka isa gida. Kallon shi ta yi ta ce ya Abdul na gode sosai Allah ya ƙara girma da buɗi. Binta kawai ya yi da ido ya zaro wayarta ta ɗazu ya ciro sim nata ya bata. Karɓa kawai ta yi ta bar cikin motar. Da sauri ya fito ya ce zo nan Hafsat. Zuwa ta yi kusa da shi ta tsaya ya ce ba sanar miki an biya sadakin ki ba ne. Shiru ta yi rai a ɓace ya kuma cewa daga yau duk inda za ki je sai kin nemi izini na kuma wannan guntun mayafin ba na son shi. Lallai ki shiga ta mutunci ko da ba za ki saka hijabi ba. Bata ce komai ba ta juya hannunta ya damƙo ya juyar da ita. Gaba ɗaya ya ɗaura ɗaya hannun nashi a saman ƙugunta ya ce ba ki ji abin da na ce ba ne. Za ki juya ki yi tafiyarki sai ka ce ina magana da iska. Numfashinta ne ta ji yana zarya yana barazanar ɗaukewa. Da ƙyar ta iya cewa yaya Abdul dan Allah ka sake ni ba kyau fa. Sakinta ya yi hannunta gangam ya matso dab da ita har suna jiyo bugun zuciyar juna ya ce, Oh wato sabida ni ba Faruk ba ne ko? Shi daidai ne ya yi yadda yake so da dukkanin jikinki yadda ya so. Ki sani wallahi ba dan ba na jin komai na taɓa ki ba, ke kin mun ƙazanta. Na yi wannan ma da ke, ki sani kin yi gangancin shigowa rayuwata ƙazama kawai. Ya saki hannunta da ƙarfi, a nan ta saki kwalin wayar da sim card ɗin ta juya da gudu tana kuka. Tana zuwa ta yi sa'a ba kowa a ciki ai kuwa ɗakinta ta shige. Fadawa ta yi kan gado ta rigingine ta saka kuka mai tsuma zuciya. Dukawa ya yi ya ɗauki kwalin wayar da sim card ɗin ya bi bayanta da shi. Da sallama ya isa gidan ba kowa sai ƙanwarta Halima. Tana ganin shi ta miƙe tsaye daga wanke kwanukan da take ta ce, Ya Yarima barka da zuwa ina wuni. Ɗan kallon yanayin gidan ya yi ba laifi ba ƙazanta sai dai warin dabbobi da suke kiwo a gefe ɗaya. Ya ce lafiya ina Ilham. Ɗan sosa kai ta ce ni kaɗai ce a gidan. Amma ina ga sanda na shiga sallah kamar na ji shigowarta. Bari na duba ɗakinta. Ba tare da ta jira cewarsa ba ta juya zuwa ɗakin. Ɗage labulen ƙofar ta yi ta ce Anty Hafsat ga Yarima yana magana da ke. Ɗan sassaita kanta ta yi ba tare da ta juyo ba ta ce ba na son tsayuwa a waje. Ki kawo shi ciki ɗakin nan. Juyawa kawai ta yi domin ta san da matsala. Ta je ta kawo shi har ƙofar ɗakin ta ce ya shiga. A yanda ta kwanta kife haka ya zo ya same ta. Still kukan take mara sauti.
Sosai ya ji ba daɗi har ga Allah kukan mace na karya masa zuciya. Ya sani kuma san bai kyauta ba yanda ya sakar mata maganganu. Shi fa wannan korin da nuna cewar ita wata ce shi ne yake ba shi haushi. Ɗakin ya fara bi da kallo, komai ƙalƙal gashi ba za ka ce ɗakin a cikin gidan yake ba. Sai tashin ƙamshi yake haɗe da esin da ke ɗakin. Kai duban shi ya yi zuwa ga miro nata, mamakin manya-manyan turarurruka da ke kai yake. Albashin ubanta ba zai siyi ɗaya daga cikinsu ba. Lallai momi ta sangartar da yarinyar nan. A hankali ya tako ya zo dab da ita, zama ya yi kan gadon. Ya sanya hannun shi ya ɗago ta, ba ta yi musu ba ta ɗauki. Baya ya ɗauki ƙafar shi ya ɗaura a kan saman gadon. Ya juyo ta ta fuskance shi, ya sanya hannun shi ya tallafo kanta yana share mata hawaye. So yake ya ce mata ta yi haƙuri amma girman kai ya hana. Tausayinta yake ji amma yana jin ƙiyayyarta can ƙasan zuciyar shi. Ya yi iyayensa harshensa ya furta kalmar haƙuri amma ya kasa. Ganin haka ya sanya janyo ta zuwa ƙirjin shi. A hankali yake dafa bayanta. Shi da ita ba za su faɗi tsawon lokacin da suka ɗauka a haka ba. Kawai da ya gani ya yi jikinta duk ya mace. Rahoton da zai yi ya ga tana bacci. Mayar da ita ya ƙirjin shi yana mamakin kanshi. Baya son ya motsa kasancewa baccinta bai nisa ba za ta farka. Ya kusa minti 30 tana jikin shi yana jin yadda har lokacin take shashsheka tana sauke ajiyar zuciya. Ganin baccin nata ya yi nisa ya sanya ya kwantar da ita da kyau. Ya miƙe tsaye yana ƙura mata manya-manyan daradaran idanuwan shi. Limshe ido yana mamakin dalilin da ya sa yake kallonta. Waige-waige so mai a ɗakin can ya hango school bag nata. Ya ɗauko ya zaro fefa da pen ya rubuta da ƙyar. "I'm sorry Ili, please ki kira ni idan kika tashi." Ya ɗauko wayar ya zura mata layin ta ya kunna. Sannan ya jona caji ya bar gidan gaba ɗaya. Wanka ya shirya kwanciya har ya hau gado ya kwanta ya yi addu'a. Addu'o'insa amma ya kasa bacci, duk motsi sai ya tunano yadda suka kasance a tare ɗazu. Dogon tsaki ya ja ya ce a sarari wannan iskar yarinyar ta gama saba da maza har ta samu damar yin bacci a jikina. Ta gama nuna wa momi ita ɗin ta ƙwarai ce har bacci ya ɗauke shi yana mamakin kanshi yadda ya kasa manta wannan yanayin da suka kasance da kuma yadda ƙwaƙwalwarsa ke tariyo masa uban tsallen da ta doka a shago da suke je ɗazu. Ya rasa dalilin da ya sanya tsallen ke bala'in burge shi. Ilham ba ita ta farka ba sai asuba da mamakin kanta ta duba agogo, mamakin baccin da ta yi iya saninta ba za ta tunano sanda ta yi bacci ba. Sanye da kaya a jikinta ga kuma fitila a kunne, tunano abin da ta faru ta yi jiya nan jikinta a sanye ta tashi ta je ta wanka ta ɗaura alwala ta zo ta yi sallah. Nan ta zauna tana addu'a idan aurenta da Abdul ba alkhairi ba ne Allah kar ya tabbatar da shi. Tana addu'ar neman gafarar kwanciya da ta yi a jikin shi har ta yi bacci. A hankali hakan ya haramta tsakaninsu nan dai ta ga saƙon shi ta ga wayarta. Banza ta mishi sai wajejen ƙarfe 7:30 ta fito ta gaisa da mahaifiyarta ta ɗaura musu breakfast. Soyayyen dankalin Hausa da ƙwai ta haɗa, ruwan shayi ta kai ɗakin inna sannan ta ɗauko nata ta zo ta ɗan tsakura ta ajiye. Wayarta ne yana ringin tana duba ta ga Abdul ne. Ɗagawa ta yi tamkar ba ta san mai magana ba ta ce, "Ya Abdul ina kwana?" Gyaran muryar shi ya ce, "Lafiya lau, kin tashi lafiya Ili?" Shiru ta masa ya ce, "Ƙarfe 9 ki shirya. Za mu je Kano da ke da Fina da Raihan. Sai bayan sati ɗaya za mu da idan mun je. Zan koma ne nan da wani satin kuma da siyayyar da za mu yi." Langabe kai ta yi ta ce, "Ya Abdul ba ni da wankarken kaya fa. Mafi akasarin dogayen rigunan suna gun wanki. A bari gobe mana idan na karɓo." Sosai ta ba shi haushi ya ce, "Kin gani fa ba laifina ba ne. Momi ce ta ce lallai yau za mu tafi.
So yake da kanki, to ki sanar mata da uzurinki. Da sauri ta ce, "Kai haƙuri ya Abdul, bari na je wajen AB na AB lace da atamfa, momi ta na ni tara wanki fa. Kuma kaga jiya na kammala exams ban samu na kai ba. Ƙarfe 9 ya miki a mota kin ji, bana son wannan African time." Kan ta yi magana ya kashe wayarsa ya kama hanyar fat ɗin momi. A gurguje ta je ta sanar da inna da baba. A nan take jin sai da aka tambayi babanta ma. Har da kayanta ta yi ta fito wajen, kai tsaye fat ɗin momi ta nufa. Ta je kusa da ita ta zauna ta ce, "Momi, na shirya." Shafa kanta ta yi ta ce, "Allah ya kiyaye mamana, don Allah ki kula da kanki sosai, ki tsare mutuncinki kamar yadda na san kina yi, kuma ki kula da mijinki daidai gwargwado. Kai kuma babana, lallai ka kula min da mamana, amana ce na baka, ka kuma san yadda amana take." Girgiza kai ya yi to. Ta zaro wayar da ya siya mata ta ce, "To." Tana kallon momi tana murmushi. "Momi, kin ga wayar da ya Abdul ya siya min jiya. Momi, ki taya ni godiya don Allah, jiyan nan ta faɗi ta ci screen." Murmushi momi ta yaranta ta ji daɗi ta ce, "An gode babana, Allah ya saka maka da alkhairi ya ƙara buɗi." Shi ma ya ji daɗin addu'ar matuƙa. A haka suka zo wajen mota dukkaninsu. Abdul ne ya kalli ƙannen shi Baba Ƙarami da Ashraf ga su Fina ya ce, "Baba Ƙarami, Ashraf, Fina da Rehan, ku karɓi key ɗin ranch ɗin nan ku biyo ni a baya, da mota biyu za mu tafi, ni zan tafi da Ilham." Yana faɗan haka tamkar ya yi kuka. Wannan tsarin momi ne, su kuwa masoyan dama haka suke so ne, murna suke yi za su sha hirar soyayya. Ashraf ɗa ne a wajen yayan momi da ya rasu kuma a hannunta ya tashi, shi ne zai auri Fina. A yanzu haka yana aiki ne da kamfanin MTN. Kayan lefe ne aka ce su je su haɗo, shi ne za su je. Yamma suka isa Kano, a Tahir Guest Palace Hotel suka yi masauki. Kallon Baba Ƙarami ya yi. Ya ce, "Ƙarami, waɗannan matan a kama musu suite babba, ko kuma ku je wa ɗaki ɗaya." Kallon shi ya ce, "Ya Abdul kaifa?" Agogon hannun nashi ya kalla ya ce, "Ba a nan zan sauka ba, ko dai ku zauna, kuma don Allah ban da shiririta. Kusan waɗannan yaran matsayin ƙannenku suke, ku kula da mutuncinsu." Haka kawai Ilham ta ji ba daɗi ta ce tana shagwaɓewa, "Ya Abdul, don Allah kai ma ka zauna a nan." Ƙura mata ido ya na ‘yan daƙiƙu ya ce yana mayar da kallon shi ga Baba Ƙarami, "Zan muku waya gobe, ku shirya da wuri za mu fita da ranch dukkaninmu." Da sauri ta saki jakarta ta zo ta riƙe mishi hannu. "Ya Abdul, don Allah ka zauna a nan hotel ɗin." Cikin faɗa ya wuce hannun shi ya ce, "Ke wannan wani irin rashin hankali ne? Ke ce za ki gaya min inda zan zauna ko kuwa ba ki da hankali?" Take idonta ya ciko da ƙwalla, Spina suka kwashe da dariya sosai. Wannan ba ƙaramin ɓata ran Ilham ya ba, har ranta ta ci zafi, bai ce komai bai ja motar shi ya bar harabar hotel ɗin. Ɗakin da aka sauke su kowa ta yi wanka aka kawo musu abinci suka ci banda Ilham. Yogurt kawai ta sha ta ce ta ƙoshi. Silent ta saka wayarta ta fito waje ta samu wajen flower bed da ke zagaye a wajen ta durƙusar da kanta tana kuka mai ban tausayi. Kyakkyawan saurayin da tun fitowarta ita yake kallo ya zo ya zauna a wajen ya ce, cike da iya tsara kalamai ya fara yi mata magana. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Ifix. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.